Su kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M. Gombe wanda na saba jan ragamar shirin. To kamar kullum a yau rana ce ta Alhamis wanda za mu yi duba ne akan halin da Najeriya ta samu kanta ta fuskar siyasa da tsaro da tattalin arziki ɗin tun watakila bayan hawan shi shugaba Tinubu a kan madafun iko kusan ma fiye da shekara guda kenan a daidai wannan lokaci. To domin yin duba da tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyaci ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma mai sarauta ne ma a nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Abubakar Muhammad Talba, wanda kuma yakan shigo wannan gida don ba da gudumawa. To Talba, barka da shigowa.
Barka Malam Umar.
To madalla. Ga halin da Najeriya take ciki, ko da yake ku 'yan jihar Borno a koyaushe kusan za a iya cewa kuna tare da inda gwamnati take. Kusan wannan karan ma za a ce daga sama har ƙasa APC ake yi a jihar Borno. Watakila za mu iya cewa kai baka da wata matsala da halin da Najeriya take ciki.
Malam Umar, ai a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mika gaisuwa na ga masu kallon mu. Shi matsalan da ake ciki a yanzu a Najeriya, ai ba inda ba sa ciki. Kowa ma yana ciki. Sai dai na wani wuri sai ya fi na wani wuri haka.
ya fi na Haka ne.
Amma matsala kam kowa yana ciki. Kuma idan aka duba matsalan nan, ba zai yiwu a ce gaba ɗaya shugabanni ba ne. Jarrabta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan muka koma ga gare shi, Saukin rayuwa.
za a samu sauƙi. Wato laifin na shugabanni da talakawan ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To meye laifin talaka? In ma an ce shugabanni kowa zai iya sanin meye laifinsu, shi talaka meye laifinsa?
Shi talaka, laifin talaka a matsayinmu na musulmai.
Eh, wani ɓangare ba, tunda Yawa, tunda mu dai muka fi yawa.
akwai wani ɓangare. Yawwa, mu muka fi yawa. Addini ya koyar da mu akan mu yi wa Allah biyayya. Kuma idan aka duba yanzu yadda ake sabawa dokan Allah, To Allah dole sai ya jarabce mu.
Eh, yayi yawa.
Yanzu talaka ne za ka ba shi amana, ya ci amana. Ajiya ɗin nan ka ba wa ɗan uwanka, gobe za ka karɓa in ka zo.
Wani labari ne.
Wani labari ne daban. Aike in ka ba shi ka kai wa wane, sai dai a rage. To wannan shine laifuffukan da muke yi, sai kuma Allah ya jarabce mu da shan wahalan nan.
Gaskiya ne.
Shine laifin.
To bari mu ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, watakila mu shiga jihar ka ta Borno mu ga halin da ake ciki, musamman ma na ga ana ta ƙiƙiƙaƙa cewa shin shi gwamna Zulum ya canza ko bai canza ba, don na ga wasu sun fara sukansa amma kuma suna ganin ai ba abin da ya canza shi. Amma kafin mu je jihar Borno, mu fara kallon waɗansu manufofi na shugaba Tinubu wanda suka tada ƙura a makonnin baya ko har zuwa yau, akwai kuma waɗanda 'yan Najeriya ke ci gaba da jin daɗinsu. Mu fara da wannan ƙananan hukumomi da kotun koli ta yanke hukunci cewa daga yanzu a ƙananan hukumomi 774 da ake da su a Najeriya za su riƙa cin gashin kansu.
Haka.
Ya ka kalli wannan tsari?
Gaskiya tsarin nan tsari ne mai kyau. Idan ba mu manta ba, a 99 da aka Shiga fagen siyasa, gwamnatin dimokuraɗiyya.
Eh, haka.
A lokacin kowane local government ciyamomi ana aika musu nasu kasan ba tare da aka sawa akawun ɗin gwamna ya raba musu ba.
Mm, haka ne. Mm, mm.
Suna cin gashin kansu. Wannan tsarin gaskiya za a samu canji sosai.
Na'am.
Akwai amfani fiye da yadda akawun ɗin ɗaya ne gwamna ake turawa shi zai raba musu.
Mm. Mm.
Yanzu su samu gashin kai ɗin nan, za a samu saukin al'amari. Shi ma chairman zai samu daman ya ba da kwangila, ya yi wannan aikin, ya yi wannan, ya yi wannan.
Mm. Don an ce kusan ma yanzu kan ba su iya ba sa ma ba da kwangila, sai dai su ma albashi da ɗan alawus alawus da suke karɓa kawai.
Shi ne kawai.
Mm.
To amma da su suna ba da kwangila, ai da ko kansila zai je ya nemo aiki da zai ba mutanensa ko irin hanyar ruwa na cikin anguwanni haka, ƙananan ayyuka
Kwangila. Mm. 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 Mutanensa. Mm. Mm. Eh, ƙwarai, ƙwarai. Mm. Ko borehole borehole.
ko borehole borehole haka.
Mm.
Yanzu chairman ma ba zai iya ba da kwangilan borehole ba.
Subhanallah.
To idan aka samu wannan ya tabbata, to za ga canji sosai gaskiya.
Mm.
Ina goyon bayan wannan.
To amma wani hamzari ba gudu ba, ana kallon cewa mutane suna ganin kamar laifin gwamnoni ne, amma lokacin da ƙananan hukumomin nan suka fara samun waɗannan kuɗaɗe, su ma anya ba za su yi wannan facakar ba?
To, za ka iya cewa za su yi ko ba za su yi ba.
To.
Don shi dan adam kowane lokaci yana iya canzawa.
Mm.
Kuma dai Najeriya nan duka dai mudun ne dai. Ba sabbin mutane ba ne su ma ciyamomin.
Shi ne ba sabbin mutane ba ne, kuma Bahaushe kan ce inda sanuwar gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha, saboda galibi mu muna son alfahari, muna son gasa, muna son yin abubuwa.
Yawwa. To,
Ai, da mutum ya samu wata dama shikenan sai ya hau gine-gine, ya hau sayan motoci masu tsada, ya riƙa auren mata kyawawa daga wasu ƙasashen ma.
shi ne. Gaskiya.
To daga ƙarshe kuma sai a samu abin da ba a samu ba.
A samu abin da ake nema kuma ba a samu ba.
Eh.
Wannan yana faruwa musamman ma idan aka samu gwamnan jihan sayayyen gwamna wanda yana bin al'amuran da shi yake yi a yanzu da ciyamomi ba sa samun gashin kansu.
Mm. Mm. Mm.
To irin gwamnan nan ko da aka ba su kuɗin, gaskiya yana ganin zai saya akan ayyukan da suke yi, ya bibiye su a samu ci gaba.
Mm. To amma wani hamzari ba gudu ba, su waɗannan ƙananan hukumomi ko mu ce gwamnoni za su iya fito da wata hanya ta karɓan kuɗin nan daga hannun waɗannan mutane, muddin waɗannan menene wannan hukumar zaɓe ta jiha za ta riƙa zaɓen ƙananan hukumomi, to lalle kuwa gwamna zai riƙa kafa 'yan wato shugabannin ƙananan hukumomin da yake so, ko an ba su kuɗin za su iya dawo masa da shi yayi yadda zai.
Ok, na fahimce ka.
Mm.
Eh, zai iya faruwa a irin yanayin da ake ciki idan ba ka da ƙarfin da za ka saya wa kanka ka nemi takara har ka kawo local government ɗinka.
Mm. Mm.
In dai gwamna ne zai taimaka maka ka samu daman sayawa, ka samu daman ci, sannan kuma ya ce maka ga bukatansa ba za ka yi ba, in zai iya cire ka nes ya sa wani.
Mm. Mhm. Mm. Eh. Mm.
To amma duk da haka yawwa za ka ji tsoro.
Mm. Kaga za ka ji tsoro.
Amma a ce wannan chairman shi ya kawo kanshi, wannan ma haka mutane ne suka zaɓe shi, shi ma gwamna ba yi da iko da shi.
Ma'ana yanzu kai ka goyi bayan INEC ta riƙa yin zaɓen ƙananan hukumomi a ƙwace shi daga hannun gwamnoni, ko dai a bar su talakawa ne ya rage zaɓi gare su su zaɓi wanda suke so?
A zaɓe kam ai INEC shine yake shirya zaɓe, su talakawa ba jefa kuri'a shine nasu ba.
Mm. Eh.
Yawwa, INEC dai ta shirya zaɓe.
Amma INEC tana shirya zaɓe ne na shugaban ƙasa da gwamna da sanata da 'yan majalisun dokoki na jihohi da na, amma ba sa yin zaɓen ƙananan hukumomi, inda ake ganin nan ne matsalar take. Gwamna shi yake zaɓen ƙananan hukumomi. To in aka ci gaba da haka za a samu shugabannin da za su yi wannan aikin da kake magana, su ba da kwangila, su riƙe jama'ansu ba tare da gwamna ya ce kawo kuɗin ba.
To, Ko da ai gwamnan ya zabi wa'anda yake so, ba dai kuɗin su za a turawa ba, to za a samu canji.
Mm. Eh, su za a turawa. Za a samu canji.
Wallahi za a samu canji.
To.
Abin da mutum zai baka daban, Wanda kuma sai an baka doka ne zai baka, sannan ya ce ka bashi.
Mm. Doka ta ce eh, daban.
Kila wani ma za a samu wanda zai bijirewa gwamnan ma.
Haka ne.
Kuma al'umma yanzu fa kai ya waye, al'umma za su iya cewa eh, wannan fa ya yi mana aiki, ko da ya canza wani fati, za su bi shi, za a zaɓe shi.
Za su bi shi. Gaskiya ne.
Eh.
To mu kalli wancan yarjejeniya da aka yi na Samowa ɗin nan wanda ya tada ƙura, ana ta zargin gwamnati ta je ta karɓo kwangilan da za ta yaɗa auren jinsi, mace ta nemi mace, namiji ya nemi mace, har ma su iya yin aure, wanda dai ana ta taɓurza akan wannan batu. Har yanzu gwamnati ta ce bata sanya hannu akan wannan ba. Al'umma kuma wasu da dama sun ce sun gano cewa har da wannan yarjejeniya na auren jinsi ɗin a ciki. Kai ya ka ga wannan yarjejeniya?
To gaskiya yarjejeniyar nan in dai ta tabbata gwamnati ta sa hannu, to wannan bai kyautawa mu 'yan Najeriya ba, da musulmanmu da kiristanmu gaba ɗaya, don babu wani addini da ya yarda da wannan.
Eh. Mm. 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 Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
To amma tun da dai su ma sun musunta abin, yawwa, akan ba su yi ba, har ma sun yi kirarin za su sa a gidan jarida ma a kotu.
Eh, sun musanta, gwamnati ta musanta. Mm. Eh, haka ne.
To kaga wannan abu ne wanda ba mu da tabbaci a kai. Amma in dai tabbas ne, to gaskiya ba ma goyon baya.
Mm. Na'am.
Wannan ba al'adanmu ba, kuma addininmu ma bai yarda da wannan yarjejeniyan ba gaskiya.
Mm. Auren jinsi. Mm.
Wannan kan ba ma goyon bayansa.
Na. To mu dawo kan wannan wato wannan hukuma ta kiwo ta dabbobi da sasanta rigingimun manoma da makiyaya, wanda za a iya cewa kusan wannan ma'aikata za ta fi amfanan arewacin Najeriya inda ake wannan kiwo. Duk da dai wasu suna ta suka game da wannan ma'aikata cewa ai aiki ne na hukumar ko na ma'aikatar noma, amma aka zo aka ɗauki wani ɓangare aka ce an ƙirƙiro ma'aikata. Kai baka ga kamar maimai aka yi ba koko dai wannan ma'aikata tana kan hanya?
Malam Umar, mu Najeriya fa matsalar mu yawancinmu ba mu da gaskiya, kuma ba mu yarda ba mu da gaskiyan ba.
Mm. To, kamar ya?
Yawwa.
Mhm.
Za ka ga mutum duk abin da wane ne zai yi, to shi farko abin da zai zarge shi zai ci amana.
Mm. Mm. To, in dai ba shi zai yi ba.
In ba shi zai yi ba.
Eh.
To in ma shi din zai yi, wasu su kuma su zarge shi.
Eh.
Kowa yana ganin kaman abun ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Mm.
To kullum a bakinmu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ɗin nan zai jawo mana abun bai yiwu ba din.
Mm. To,
Kusan a ce mu ne muke kashe kanmu.
mu ne matsalar, eh.
Mu ne matsalan. Mu ne 'yan Najeriya, mu ne kuma matsalan Najeriya.
To yanzu wannan ya kamata kowa ya ce zai yiwu kenan.
Zai yiwu. A yi zaton alheri sai a bar wa Allah sauran.
To an ce wai abin da wai idan maciji ya cije ka jiya, yau ka ga tsumma dole ka abin nan.
Eh.
Mutane an sha su ne a baya, so shi yasa duk abin da gwamnati ta ce za ta yi sai talaka ya riƙa shakka da kokonto. Wannan bai isa hujja ba.
To daman ai ko addini ma ya ce shi mumini a rami ɗaya maciji ba zai sare shi sau biyu ba.
Eh, ba a ci sau biyu ba. Eh, ƙwarai. Ka sa hannu ya cije ka kuma ka daɗa.
Kuma ka sake za.
Eh,
To yanzu mu Najeriyan illa iya mutanen da suka yi na farkon su ne na yanzu.
su ne.
Ba canza mana sabbin mutane ba.
Mm.
Da za a iya canzawa a jarraba wasu wa'anda ba su ma taɓa mulkan Najeriya ba, ba su taɓa riƙe ofisoshi ba, to da za a yi tunanin za a samu canjin da ake so din a kan lokaci.
Mm. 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 Haka ne.
To yanzu mu ba mu kai ga wannan din ba. Kullum e jiya yau
Mm.
hannu ɗaya ne dai zalla muke ta maimaitawa.
Wannan hukuma za ta iya magance rigimar manoma da makiyaya da ya shafe shekaru aru-aru ana fama da shi a Najeriya?
In suna da niyan yi za su yi.
Za su yi.
Ai ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Duk abin da gwamnati ya ce bai yiwu ba, to ba yi da niyan yi ne.
Komai zai yiwu.
Komai zai yiwu. Me amfanin gwamnatin? Ai dan ya tirsasa talakawa su bi hanya.
Mm. Haka ne.
Idan da gaske ne za a yi, Kuma aka samu masu yi adilai waɗanda za su saya duk abin da doka ne ta tanada a yi wa al'umma, wanda ake bukatan a samu sulhu ko zaman lahiya, in dai da gaske za su yi, to za su yi.
Mm.
Amma samun masu yin abin shine wahala.
To.
Amma duk da haka ba za mu cire tsammani ba, muna mika wa Allah, sai mu bi su da addu'a.
To. To Allah To Allah ya tabbatar mana.
Mu yadda za su yi din. Insha Allah.
Kafin mu je jihar Borno, bari mu duba wannan zanga-zanga na matasa da ake ta wato kiraye-kirayen a fito a ranar 1 ga watan Agusta ɗin nan zuwa 10 ga wata.
Na'am. Haka.
Saboda kuncin rayuwa da yunwa da fatara da su matasan suka ce. Hasali ma sun lissafa bukatu da dama, ciki har da mai da tallafin man fetur da aka cire. Kafin mu ji ra'ayoyin malamai da waɗansu shugabanni, kai me ra'ayinka akan zanga-zangar?
To, ni ra'ayina akan zanga-zanga, farko ma mu 'yan Najeriyan ba mu ma san zanga-zangan ba.
Kamar ya?
Malam Umar, abubuwa da yawa ya faru a Najeriya, idan aka ce za a fito a yi zanga-zanga, sai dai a yi kashe-kashe ko kone-kone ko sace-sace.
Amma ba zanga-zanga.
Ba zanga-zanga ba, ba taɓa yin zanga-zangan lumana a Najeriya ba. Zaran abu in ya faru, wasu sun samu dama.
Shikenan.
Ai malamai da suke ta yin nasiyoyi akan zanga-zangan nan sun san idan aka fara menene zai biyo baya, sun sani.
To shine wannan abubuwan da kake lissafawa su za su biyo baya.
Mutanen nan Su ne. Wallahi su ne za su biyo baya. Zanga-zangan nan ba mu iya shi ba ne. Da mun san zanga-zangan, mun san ka'idan zanga-zangan. Yanzu da aka ce za a yi zanga-zanga, an rubuta wa security, an ba su dama?
Watakila za su rubuta tun da akwai sauran lokaci.
Yaushe za su rubuta? Sun bi ka'idan zanga-zangan ma? Kawai rana ɗaya a social media, wannan ya ce a yi, wannan ya ce a yi, wannan ya ce a yi. Shi ne fa zanga-zangan da ake tunanin za a yi din. Gaskiya ni a nawa fahimta fa, zanga-zangan nan ba zai mana alheri ba.
To, malamai suna ta cewa bai halatta ba a yi zanga-zanga a addini, ana kuma kallon wannan dimokuraɗiyya ne. Kundin tsarin mulki ya yarda, ko da ba mu iya ba kamar yadda ka ce, me zai hana mu koya a fara a ga ko za a iya yi tun da ya halasta a dimokuraɗiyya?
E, a dimokuraɗiyya ya halatta a yi, kuma idan an iya yin zanga-zangan, wani lokaci idan aka zo abubuwa suka cakude, a yi zanga-zangan. Amma idan aka zauna aka duba wasu ƙasashe na Afirka da suka yi, ya suka kare da zanga-zangan, wanne karuwa suka samu?
Ya ma ga Kenya suna samun nasara. In an tashi kafa misali ne sai a ce Sudan, sai a ce Libya, amma ko Kenya da yanzu haka za a ce ma suna cikin zanga-zangar, sun samu nasarori da yawa, an caccanza wasu, an biya musu bukatu da yawa a zanga-zangar.
To, shi ma Najeriya yanzu ana ikirarin za a yi zanga-zangan ma, yanzu ba abubuwa sun fara biyo baya, shi gwamnati yana ɗaukan matakai kala-kala ba na gyara? Ya fara ɗauka.
Da aka raba buhunan shinkafa tirela 20-20 a jihohi, kai kaga wannan hanyar za ta magance wannan matsala? Tirela 20-20 kowace, ko a jihar Borno aka shiga da tirela 20, mutum nawa za a bawa?
To, shi wannan ai shi gwamnati abin da ya ba da ba wai kowa sai ya samu ba. Su ma gwamnonin su sa nasu tallafin, sanatoci su ma su sa nasu tallafin, House Rep, kowa fa, hakkin kowa ne fa talaka wannan.
Ga attajirai.
Da attajirai, hakkin kowa ne fa. Yanzu kai a zamanka haka mamakocinka, kai ka ci kokoshi, ka ajiye har raguwa abin da ba aka ci shi har sati ba ko wata.
Maƙocinka.
Wannan duk bai halatta ba. Balle a ce To, yana kwana da yunwa.
Maƙocinka yana kwana da yunwa.
A cewa wai shugaban kasa shi kaɗai ne zai raba wa mutanen Najeriya kakaf abinci, ba zai iya ba, wannan ba zai mayu ba. A maimakon wannan da dama ba abinci za a raba wa talakawa ba, a mai da tallafin mana.
Da sai a maida tallafin kawai.
Da a maida tallafi akan raba abincin nan, a maida tallafin. Kuma matsalan tallafin nan, ai kafin a cire tallafi, mu 'yan Najeriya yawanci ba mu san ma me amfanin tallafin ba, me tallafin ma ba mu san shi ba.
Gaskiya, sai yanzu da aka cire.
Sai yanzu da aka cire. Da kowa yana cewa wai wasu mutane ne kalilan suke cin tallafin nan, saboda haka a janye tun lokacin Buhari. Kowa abin da yake cewa ana jin daɗi a janye. Kamar suna ganin idan aka janye su mutane biyun ko ukun Za su sha wahala.
za su sha wahala.
Ashe ba san ma ba abin da shi talaka yake zuwa masa kai tsaye a Najeriya kamar tallafi.
Tallafin man fetur.
Kamar tallafin man fetur. Ai sai yanzu muka gane karatun ai.
Gaskiya ne.
Yanzu ba maidawa ake buƙata ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ko da mutum ɗaya ne zai ci tallafin nan, a maida su.
Ya yi ta ci.
Ya yi ta ci man. Mu ma ba muna ci ba.
To amma dai a wannan matasa sun yi wato imanin za su yi wannan zanga-zanga, malamai kuma suna ta hana su.
Haka.
Idan za a samu tsari da shugabanci na gari a cikin wannan zanga-zanga, ba kwa goyon baya ku matasa?
A matsayina ni na matashi, ai yanzu ina da iyali, ina da family, ina da 'ya'ya wanda suke zuwa makaranta ma kusan guda takwas.
Wai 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 wai.
Primary da secondary. Akwai wanda ma suka gama secondary ba su ci gaba ba.
Wai wai wai.
In dai gyara ne za a samu a Najeriya, ai mu ne gaba gaba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kamar yadda na gaya maka da farko, mu mutanen Najeriya ba mu iya, ba mu san zanga-zangan ba ne. Za a fara zanga-zangan, wasu kuma sun samu dama.
Da za su shiga.
Tunda a yanzu ma muna da ƙarancin tsaro a ƙasa.
Sosai.
To idan aka ce za a yi zanga-zanga, to munafukai ma sun samu dama. Ai shine gudun malaman abin da suke cewa a daina, kar a yi, babu alheri a zanga-zanga. Shine Fitina tana bacci.
Saboda fitina tana bacci. Bai kamata a tashi.
Bai kamata a tashe shi ba. Yanzu a ce za a fito a yi zanga-zanga, in ta lumana za su yi, su kai korafinsu ko majalisa ko gida a government house, ofishin gwamnoni da sauransu, su ce ga abin da ake buƙata, ga abin da muke buƙata, muna cikin wahala.
A rubuce kake.
A rubuce, su daga kwali yadda ake a wasu ƙasashen, cikin kwanciyar hankali a yi shi a gama. Amma a Najeriya idan yanzu za a ce za a yi zanga-zanga, don aka fara a je a fasa shagon wani, wani fa talaka ne fa, dan uwanka fa, yana sayar da shagonsa a cikin lungu a anguwa, A je a kwashe kayan shi, a ce zanga-zanga.
Ka je ka kwashe kayan.
Kwanakin baya ba an yi ba, an je inda gwamnoni da gwamnati yake aje abinci, aka je aka fafasa, aka koma na 'yan kasuwa, har shagunan anguwa na ba sa budewa ba.
Har da na 'yan kasuwa ma.
To abin da malamai suke gudu kenan, har ya kai ga yara kanana almajirai, wasu ma jahilai wanda ma babu a bokon, babu islamiyya, suna har zagin malamai. To ba ga irin sanan ba.
Gaskiya.
Ba ma fara ma ba, ga abubuwan da ake gaya wa malamai ma.
Gaskiya ne. To amma ya za a yi da wannan al'amari tun da an ce yaren da kawai gwamnati take iya ganewa shine zanga-zanga? To har ku matasan kun ce bai dace a yi ba, ba ma maganan malaman addini muke ba, ban ma kai ga maganar gwamnati ba, tun da dama ita kan ba ta son a yi.
Haka.
Wani yare za ta gane bayan wannan? Addu'a ko me za a yi?
Eh to ai shi mu a matsayin mu na musulmai, farko daman addu'a shine takobin mumini. Ba haka ake a hadisi yake ba?
Haka ne. Eh, ƙwarai.
Tabbas an ce zanga-zangan nan shine yaren da gwamnati Take ji.
take ji.
To ko a yanzu ya nuna alaman ta fara ji din.
To.
Abin da muke gudu fa ba wai iya zanga-zangan ne ba ma so ba. Kada a zo a fara zanga-zanga kuma a koma kashe-kashe.
Gaskiya ne.
Ai tsoron da muke kenan. Da za a yi shi cikin lumana.
Yadda Sudan da Libya suka samu kansu.
Libya ma ba su samu kansu ba. Libya ba su samu kansu ba ai. Tun da aka yi zanga-zanga a Libya aka kashe Gaddafi,
Har yanzu
Wanne daɗi ne Gaddafi bai nuna musu ba?
Gaskiya ne.
Har ma an ce yau ɗin nan yaro aka haife shi fa za a fara ajiye mishi albashi.
Gaskiya ne.
Sun ci sun koshi ne suka ga abun kamar.
To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Abubakar Muhammad Talba, wanda muke duba halin da Najeriya take ciki a halin yanzu. Yanzu kuma lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wato halin da Najeriya take ciki a yau, inda kuma muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Abubakar Muhammad Talba. To a Talba, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka Malam Umar.
To mu shiga jihar Borno, amma zan so mu fara da maganar tsaro. An yi zaton cewa wato an kashe maciji an sare kansa game da matsalar tsaro, kamar an gama da Boko Haram tun lokacin Buhari yake ikirarin cewa ya gama da su, har kuma yanzu shigowar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, kwatsam sai muka ga harkar bom, bama-bamai kuma yana sake dawowa, inda aka kashe waɗansu masu biki a garin Gwoza.
Gwoza.
Yawwa, har ma sau biyu. Wasu suna ganin baya ga wannan ma akwai tartsatsin da aka sake samu a wani ɓangare. Ashe kenan an raka bako ne ya dawo.
Ba raka bako ya dawo ba gaskiya. Shi abu irin wannan masifan, idan Allah ya jarabce ku da shi, zai ɗau lokaci kafin ya kare gaba ɗaya din. Amma in ba haka ba, ai an ma manta da maganan bom ɗin nan.
Haka ne, shekaru da yawa gaskiya.
Shekaru da yawa. Sai kwasam kuma a Gwoza aka samu wannan wanda ba mu ji dadinsa ba. Iya gwargwado dai gwamnati ta ɗau matakai wanda dai yake son ya kula da al'umma su zauna lafiya. Su munafukai su ba sa karewa.
A ƙwarai kuwa.
To ba sa karewa. Tun a lokacin zamanin manzo ma da munafukai ba su kare ba, suna balle yanzu a irin wannan zamanin, fitintunu kala-kala.
Balle yanzu a wannan Amma an ce har yanzu kamar dai yaƙin sunkuru ne, tunda yara suke ba wannan nakiya, su kuma suna ɓoye a wani guri su je su kashe mutane.
Eto ai daman har yanzu a wasu dajijjika na eriyan Sambisa akwai raguwan 'yan Boko Haram mai. Ai ba ce an gama da su gaba ɗaya ba. Har yanzu an san suna nan din. Amma shi yau da kullum, wani lokaci ko al'umman gari su saki jiki ko 'yan security su saki jiki, sai abu ya zo ya faru.
Haka
Kuma kara ɗaukan mataki. Tunda dan adam ne su ma security da kuma mutanen garin, dukanmu ajisai ne.
Haka ne.
In ba haka ba, Boko Haram ka an gama da shi.
An gama da ita.
An gama da ita.
Tunda ba za su iya dawowa cikin gari yanzu
Ba su iya dawowa ba. Ba su iya dawowa ba. Tun da aka kore su a Maiduguri, ba wani dan Boko Haram da ya shiga Maiduguri. Babu shi. Sai dai su raba a kauyuka. Kauyukan ma yanzu local government, local government, a cikin birnin local government Babu su.
Babu su.
Sai a daji inda mutane ma ba sa zuwa wurinsu, su ma ba sa zuwa wurin. Kawai da kusan muka ji na Gwozan nan ya faru.
To amma za a iya kawo ƙarshen Boko Haram ɗin nan gaba ɗaya har ma Sambisar da kake magana?
A insha Allah za a kawo, za a kawo.
To Allah ya sa.
Za a kawo.
Mu kalli gwamnatin shi Zulum, wanda ka sha bawa wannan gwamnati kariya. Ko da yake har yanzu ba ga an ce ga wani muƙami da ka samu ba, amma dai wannan tsakani ga Allah kake kare ta, ko an yi wannan abu aikace-aikacen, ko kuwa dai kara ce ta a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC?
Alhamdulillah, Malam Umar, ni dan jam'iyyar APC ne na wanda na daɗe a APC, kuma ni ma dan Borno ne. In dan wani matsayi ne ko dan wani ya san ne, a'a, babu ko ɗaya. Asali ma a shekaru 5 ɗin nan da Zulum ya yi, ni ban taba zuwa Borno ma na yi wata ɗaya ba. In je in yi kwana 10 ko sati 2 ko sau ɗaya ne na yi sati 3 ma. Tunda ni harkokina duk A nan Abuja nake harkokina da iyalaina duk a nan nake.
a nan Abuja ne.
Sai dai iyaye ne da 'yan uwa a can din.
To ku taba ma haɗuwa da shi ba kenan?
A ban taba haɗuwa da shi ba, sai dai a nan occasion inda ya zo wurin taro haka.
Oho, to,
a nesa nesa dai mu gaisa. Bai san ni ba, ban san shi ba, a bai san ni ba. Amma ayyukan da yake yi a Borno, ina tabbatar maka duk wanda bai shiga Borno ba ya kai shekara 5, da wuya ka gane hanyar anguwan kuma.
Saboda sauye-sauyen da ya kawo.
Ni ba kariya nake ba wa gwamnati ba, ayyukan da ya yi na alheri su nake faɗa.
To me yasa ba za ka faɗi na sharrin ba?
To ban ga na sharrin ba.
In dai an yi wanda ba daidai ba.
In an yi na sharri za mu faɗa, ai gyara muke nema.
Ina kallon matasa da yawa a wasu tashoshi sukan hau su ce gwamna Zulum baya kyautawa, yana da ƙabilanci, in ba abin nan ɗin Kanuri ba, ba ruwansa da abin nan ɗin Shuwa, ba ruwansa da mutanen Gwoza ɗin nan da sauransu da sauransu, ga mutanen Biu. Wannan zargi bai tabbata ba?
To Malam Umar, bari in takaita maka. Shi gwamna Zulum, da zan ce 'yan adawa ne, amma shi ba shi da ɗan adawa. Sai dai munafiki. A gwamnatin Zulum ba.
Eh, ba 'yan adawa.
Ba 'yan adawa sai munafiki. Duk wanda yake sukan gwamnatin Zulum, to munafiki ne, ba dan adawa ba ne. 'Yan adawan sun kare. To da me za ka yi mai adawan?
Babu 'yan PDP da suke masa adawa ko?
Siyasan nan da ya wuce, wanda ya zarce ya yi shekara 1 sabon gwamnatinsa. A PDP wanda ya saya takara, wanda ko kansilan anguwansu in an ce ya kawo masa ba zai iya kawo ba, shi ya saya ya yi takaran.
Takarar gwamna.
Takaran gwamna. Me yasa? Manya-manyan 'yan PDP ba su da abin da za su yi kamfen al'umma su yadda su zaɓe su. Ba su da shi. Ba su da abin da za su zargi gwamnan nan a ce abu kaza bai yi ba, abu kaza bai yi ba.
Don su ci zaɓe.
Mu in mun ci za mu yi muku.
Babu.
Babu, ba su da shi.
Ka bibiye su kuma duka a yaƙin neman zaɓen su?
Na?
Ka bibiye su duka a yaƙin neman zaɓe, babu wani hujja da suka
Babu. Ai shi yasa suka tsorata sai yawan mai. Ka cire kuɗin ka ka siya fom ɗin takara. Shi ma asara ne, don kai kanka ka san tabbas ba aka ci ba. To da me za ka yi kamfen? Ka ce makarantu za ka ce musu za ka gina musu in ka ci? Makarantu gashi yanzu ma sun ishe su.
Makarantu sun isa?
Sun isa. A Borno ba. Kowanne yaro in zai ce zai yi makaranta ma zai samu class ɗin zama.
To, a yanzu haka?
A yanzu haka. To me za ka ce musu? Za ka ce musu za ka gina musu hanyoyi ne? Babu inda babu hanyan. To me za ka yi? In ka ci me za ka yi?
To sai dai a ce za a yi gadoji irin na Kano da Abuja.
Maganan gada guda ɗaya nan tenuwansa na farko ya yi, tenuwa na biyu da ya shiga, kasa da shekara 1 babban gadan nan na Terminus ya yi shi.
An gama ne? Ai ana kan aiki.
Kasa da shekara 1 aka gama fa na ce maka.
An gama?
A'a.
To.
Ba yanzu ne ma aka gama, tun kafin May 29 aka gama.
To.
Ana hawa, ana wucewa. Ko a Abuja ba a yi gada kasa da shekara 1 ba.
Balle wani jiha.
Sai gashi a Borno an yi.
Sai a Borno. To me yasa? Shi gwamnan sayayye ne, yana aikinsa, yana bibiyan aikinsa. Ba wai ya je ya kwanta a ofis ba ne. Zai ba da aiki kuma ya je wurin aikin ya ga, ya je da rana, ya je da daddare ya yi. Shi yasa masu sukan gwamnatin nan ba 'yan adawa ba ne.
Munafukai ne.
Munafuki ne.
Me yasa ka kira su munafukai? Suna amsa sunan jam'iyya ne kuma suke zagon ƙasa ko kuwa yaya?
Abin da yasa na kira su munafukai.
Yawwa.
Shi akwai wani karin magana da aka yi, zuma ko na kishiyanka ne, kar ka ce ba yi da zaki, sai dai ka ce bai cika ba.
Lallai.
Ayyukan da Zulum ya yi a bayyane suke. Zulum fa, local government by local government, ba local government din da Zulum bai je ba. A irin rashin lafiyan nan, ba local government da bai je ba. An yi attacking dinsa sama da 20, amma duk da haka Bai fasa ba, bai daina ba.
bai fasa ba.
Gamna su kutum ka gan shi ya sa wani T-shirt tibet haka da chinos, rabin kayansa duk gumi, a daji cikin ciyayi, a harbe shi ya je wurin. Ai wani yanzu wanda suke surutun nan, a ce musu ga gwamna za a baka, amma ga irin ayyukan da Zulum ya yi, riskin da ya ɗauka, sai ka ɗauka, za su bari su gudu ma da kansu ma ba za karɓa ba.
Amma wannan batun da kai na T-shirt da chinos ɗin nan ya ja hankali na sosai. Akwai wasu rubuce-rubuce da aka yi a social media, ake nuna kayan ma da yake sa wani lokaci gwanjo ne, don ya nuna wa mutane kaskan da wato kankan da kai da yake yi da kuma son ya nuna wa shi da talaka abu ɗaya ne. Da gaske gwanjon ne ko dai wasu ne suke ganin kamar gwanjo ne?
Ka san su mutane, abin da suka hango shi za su faɗa. Wani kuma abin da ya sani zai faɗa, wani kuma bai ma sani ba.
Zai faɗa.
Ko gwanjo ne ko ba gwanjo ba, shi ɗaya ya sa T-shirt. Inda zai je din ba wurin babban riga ba ne.
Eh na.
Ai da zai fita ba shi kaɗai zai je ba, za ka ga wasu da babban riga da sauransu.
Eh, haka ne.
Har ya ce musu fa, mu fa ba kwalliya za mu je ba, aiki za mu je. Sai ka gan shi a dajin, ya hau nan ya sauka, tunda dai shi ma matashi ne, yana cikin gajiyan karfinsa.
Haka ne.
Ai shi ya sa muka mori gwamna ai. Ba mu da yan adawa sai munafiki. To mutum ya yi kuma ka zage shi.
To yanzu bari mu daure dai mu nemo inda ya gaza a Borno in akwai. Gaya mana ɓangaren da za a ce wannan da gaske ne Zulum ya gaza a wannan ɓangare.
Kai, babu shi.
Babu, ka gama nazarin ka?
Babu shi, na gama nazari.
Harkar lafiya, harkar noma.
Babu. In harkan noma ne, 27 local government ɗin nan, kowanne local government ya ba su taki, ya ba su tractor na noma. Hatta manomi ya fita a gidansa ya saya a bakin kwalta, mota ya zo ya ɗauke shi kyauta ya kai shi gona, ya yi aikinsa ya gama, mota ya ɗauke shi ya kawo shi kyauta.
Manoma?
Manoma kyauta. Ai hira nan duniya ne zai gamu ai. A fito a karyata.
Wasu sukan karyata a wasu tashoshi kamar yadda na faɗa, amma wannan munafukai ne kenan.
Munafukai ne, munafukai ne. Ai manoma kyauta aka kai su ake dawo da su, kuma an ba su security, ana jiran su har a gama noman su. Akwai masu sintiri a kwalta, suna tafiya suna dawowa har a gama noma. Sai motan ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan. Kawai ka fito ka saya a bakin gonanka, kamar mutum ne zai je ofis ɗinsa yana da direba, kana jira mota ya zo ya ɗauke ka ya kawo ka kyauta.
To, za mu iya cewa wannan hukuma da shi shugaba Tinubu ya kirkiro, na dama shi ministan noma din ma dan jihar Borno ne, ga kuma yanzu an sake samun ita wannan hukuma da muka tattauna a ɗazu. Kaman kenan ita Borno yanzu kwalliya za ta biya har fiye da ma kuɗin sabulu.
Ta ma biya, ba wai za ta biya ba, ta ma biya. Ai a yanzu ne nake maka maganan, an raba musu taki da Kafin ma Wannan ai shi Zulum duk abin da yake yi baya jiran Sama ai.
kafin ma wannan ma'aikatar ta fara aiki. Gwamnatin tarayya.
A shi zai yi da kansa. Local government ba local government, ward by ward abinci ma yake rabawa. Ko raba abincin nan idan shi ya fara yau a ce ward kaza, kuma zai je ya saya a wurin ya dinka wa kowa a hannunsa. Amma mata ne zai kira ya ba su sutura, atamfofi da kuɗin dinki, hannu da hannu yake ba su. Kuma ba atamfan roba ba ne, kowane atamfa ka gani ya haura 10,000, ya kai 10,000, mata 2,000, 3,000, irin dai local government wanda da mutanen su ba su gama komawa ba ɗin nan, ba mutum ɗaya da zai rage, kowa sai ya samu, da abincin da tufafin, kowa sai ya samu. Shi yasa mu wanda yake so kan gwamnatin Zulum, mu mun ɗauke shi a matsayin munafuki ne, ba shi da abin da zai soka gwamnatin nan. Don an ga gwamnatocin na baya me suka yi wanda shi bai yi ba, za ka ce za ka soke shi a wurin wannan ɓangaren. Sai dai abin da su din ba su yi ba ne shi ya yi, kuma ka zo ka soke shi a kan wanne dalili?
Da yake lokaci ya fara hararan mu, amma a gurguje bari mu kalli tarihin jihar Borno a wannan lissafi da kai na 1999 da wannan dimokuraɗiyya ta dawo. Ina jin daga Mala Kachalla ne zuwa yau, ya zaka kwatanta aikin kowane gwamna?
Aikin kowane gwamna, idan aka duba aikin Mala Kachalla, shi shekara 4 ne yayi, sai Ali Sharif ya karɓa ya yi shekara 8. To Ali Sharif ya fi Mala Kachalla yawan shekaru, sai kuma ya zo ya fi shi yawan aiki. Sai kuma Kashim, shi ma ya karɓa ya yi shekara 8, shi ma ya fi Ali Sharif aiki. Kashim ba?
Eh, ya fi.
Ya fi Ali Sharif aiki.
Duk da shekara takwas takwas.
Takwas takwas, amma ya fi Ali Sharif aiki nesa ba kusa ba. To sai kuma ga Zulum, shi kuma nashi aikin, idan aka tattara nasu shekara 20, shi nashi 5 ɗin ya fi so a yanzu shekara 5 kafin ma ya ƙarasa takwas.
Eh, a'a. Ba ma takwas ɗin wannan ɗin kake magana. A ba wai takwas ɗin Kashim Shettima ma kake kwatanta.
Ba nashi shi kadai ba, dukansu, da na Ali Sharif 8, da na Kashim 8, da Mala Kachalla 4.
Duk da matsalar tsaro da aka samu.
Duk da matsalan tsaro da aka samu. To shi daɗin Zulum, tun kafin ma ya zama gwamna, yana kwamishina ma, shi yake ayyukan local government, gine-gine ɗin nan gaba ɗaya shi yake yi tun a lokacin da iyayensa ba sa son ya je ƙauye, sai ya ce musu tafiya zai yi, sai ya je ƙauyen ya yi kwana 3, ya yi kwana 4, ya yi aikinsa ya zo, har ya samu gwamnan. Kaga a lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa na Tinubu, a ranar nan kasuwan Monday Market wuta ya ƙone shi gaba ɗaya kasuwan.
Haka ne ƙwarai.
In banda wa'anda 'yan kaɗan da suka samu daman ciccire kayayyakinsu.
Shi ma ba mai yawa ba ne.
Shi ma ba mai yawa ba ne. Gaba ɗaya kasuwan wuta ya cinye. Kasuwan nan yana da fila fila 66. Akwai wuraren da ake kira D1, D2, D3, B1, B2 guda shida. Wa'annan kasuwan nan fa, shi ma ƙasa da shekara 1 Zulum ya gina gaba ɗaya kasuwan.
Ya sake gina shi.
Ya sake gina shi. A lokacin Ali Sharif, B1 wurin masu sayar da turare, turaren wuta, wuta ya ƙone. B1 fa, wurin iya masu sayar da turaren wuta, sai da aka yi shekara 2 da watanni ya gama ginawa, mutane suka koma kasuwancinsu.
Amma wannan shi duka kasuwar.
Wannan duka kasuwan ba a cire komai ba, abin da ya rage masai da aka cire su aka mai da sababbi. Amma kuma a shekara 1 ya gina gaba ɗaya, al'umma suka koma kasuwancinsu. Ba zan manta ba, shi ma wannan GM, general manager na Monday Market na yanzu, a lokacinsa ne wuta ya ƙone kasuwa. Shi ma wannan GM ɗin nan ma'aikaci ne. Ma'aikaci ne, babu dare ba rana, kullum yana cikin kasuwa, sai da ya gama gina kasuwan nan. 12n dare in ka je za ka same shi. Ka san shi gwamna in ya baka aiki ba zama zai yi ba, shi ma zai je cikin dare ya je ya same shi a kasuwan, an kunna janareto ana aiki, babu dare ba rana, kafin shekara aka gama gina.
'Yan kasuwa kuma sun shiga.
'Yan kasuwa sun shiga. A ranar na gobaran nan ya tashi, Gwamna washe garinsa ya ba su biliyan 1, ya ga abun ba zai isa ba, ya kara musu. Wani a shagonsa daman dan kadan jari ne, abun da aka raba wa kowa ma ya fi makarfin wani jarinsa ma.
To.
In ba masu ƙarfin ba, masu ƙananan ƙarfi, to kowa ne aka ba. To kaga irin ma'aikatan nan, gwamna irin ma'aikatan nan su yake buƙata.
Amma za mu iya kallon Kashim Shettima a matsayin gwarzo wajen kawo Zulum da kuma rashin yi masa katsalandan tun ma kafin ya zama mataimakin shugaban kasa. Wannan magana haka yake?
Haka yake.
Na.
Haka yake, gaskiya ya yi ƙoƙari. Ai ba wanda ya yi tunanin Zulum zai samu candidate din gwamna ma. Sai kuma kwasam shi mataimakin shugaban kasa ya ga cancantansa, don ya ba shi aiki ya yi, ya yaba da aikin da yake yi, kuma yana yi ne da gaske.
Ba siyasa wajen zaɓo Zulum ya yi takarar gwamna kenan, ba a samu son zuciya ko siyasa.
Mutum ne yi Ba a samu son zuciya ba. Ya ce kawai fa Zulum ne candidate dinmu. Sai kowa ya haƙura.
Bayan da farko dai an ba wani takarar ya mutu, ina jin.
A wannan ba lokacin Kashim, a lokacin Ali Sharif ne aka ba wani takara, 'yan Boko Haram suka kashe shi, sai aka ba Kashim ɗin. Ai, Ba shi Zulum ba ne.
Oho, to ba shi Zulum ba. Oho, to.
Shi Zulum ba kashe kowa ba.
Haka ne.
Sai aka duba cancantansa, ba shi kwamishina, ya yi aiki.
aka ba
Shi gwamna kuma Kashim a lokacin ya ji daɗin irin ayyukan da ya yi. Ai da shi ma mai son zuciya ne, wanda ba aiki ne a gabansa ba, wani interest nasa ne, da ba zai ba Zulum ba. Don a lokacin akwai masu kuɗi, akwai wanda suka riga Zulum ɗin ma shiga siyasa ma, amma cancanta ya fi su.
Kuma da gaske ne bai sa masa ido
Bai sa masa ido ba. Ai da ya sa mai ido ba zai yi irin aikin nan ba. Ya sake mai mara.
Ba kamar yadda muke ganin Wike da Fubara a jihar Rivers suna ta rigima.
Tunda aka ba Zulum gwamna ba taba jin kansu ba da shi da Kasum. Shi ya ba shi darajan shi na babba, na mai gidan shi, na uba. Shi ma ya ba shi darajan shi na shi ne gwamna a yanzu. Shi ma mataimakin shugaban kasa, ko kaje wajensa, wallahi zai ce yanzu Zulum ne gwamna, a yi Mai biyayya, hakkinsu ne.
ka je ka same shi.
Mu ba za mu takura wa kowa ba kamar yadda aka takura mana, abin da yake cewa.
Ah, ta. To Talba, muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu wannan gudunmawa a cikin wannan shiri. Muna fata Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin ya rabi, ni ma na gode.
To madalla. To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya saboda yanayin lokaci, za mu kuma gintse shirin a daidai wannan gaba. To a madadin shi bakon namu, matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Abubakar Muhammad Talba, wanda muka duba wannan maudu'i na halin da Najeriya take ciki, wanda kuma har mun shiga jiharsa ta Borno mun ga wasu daga cikin aikace-aikacen da gwamna Zulum ya aiwatar a cikin shekaru 5. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson a Lucas ya sada ni da ku. A madadin su baki ɗaya, ni Umar M Gombe nake ban kwana da ku, mu haɗu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.